Babu shakka dai shirin da ake ta yi na ganin an yi sulhu tsakanin 'yan bindiga da kuma gwamnatin tarayya. A wannan karon dai lamarin na ci gaba da ƙara ɗaukar sabon salo, inda 'yan bindigan ke ci gaba da ƙara watsawa gwamnatin ƙasa a idanu. Gwamnati na iƙirarin sulhu, su kuma suna ƙara kai farmake-farmake a wasu sassa daban-daban na faɗin Najeriya. Wanda a yanzu haka dai wani rahoto da ke biyowa baya kayan da BBC Hausa suka wallafa yana tabbatar da cewa wato a yanzu haka dai 'yan bindiga na kai hare-hare a yankin jihar Kano, wanda suka ce yanda 'yan bindiga daga Katsina ke tsallakawa zuwa yankin jihar Kano domin kai hari. Mazauna yankin ƙaramar hukumar Shanono da ke yankin jihar Kano sun koka game da yadda 'yan bindigan ke ci gaba da kai farmake-farmake a waɗannan yankuna, wanda suka zafafa kai hare-hare tare da sace mutane daban-daban da ma dabbobinsu baki ɗaya. A kwanaki dai aka rawaito cewa 'yan bindigan sun kai farmaki, sun tafi da shanu, haka zalika sun tafi da mutane. A ranar Alhamis ɗin nan ne da ta gabata, wata ƙungiyar mazauna da ta yi wato taron manema labarai domin shaidawa duniya yadda suke cin karensu babu babbaka waɗannan 'yan bindigan, yadda 'yan bindigar ke tsallakawa daga yankin jihar Katsina domin su kawo hare-hare a yankin jihar Kano. Haka zalika dai yayin taron manema labarai a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, shugaban al'ummar na wato Farin Ruwa, Alhaji Yahaya, ya bayyana haka cikin ɓacin rai. Ya nemi gwamnatin jiha da kuma gwamnatin tarayya da su yi duk mai yiwuwa wajen ganin sun kawo musu sauƙi game da hare-haren da suke fuskanta game da wato waɗannan 'yan bindiga. Wannan shine abin da kafafen sada zumunta da kuma ma musamman BBC Hausa suke ci gaba da ruwaitowa game da wannan wato hare-hare da 'yan bindiga ke ci gaba da kaiwa. Babu shakka, kamar yadda muka sani, al'amarin wato matsalar tsaro na ci gaba da ƙara ɗaukar sabon salo kamar yadda muka gani, wanda kuma mun ga wato kafafen sada zumunta na ci gaba da ɗaukar wato ainihin bayani, wanda na ga Abu Aisha, ɗaya daga cikin masu wato tashan Alfurƙan, ya wato yi jawabi da tsokaci a kai, har yake ƙorafi akan yadda 'yan bindigan ke kaiwa farmaki. To, Abu Aisha yana daga cikin waɗanda su ne suka wato goyi bayan wannan ta'addancin, duk da cewa akwai bidiyo ta musamman da za mu yi a kai akan maganar da ya yi, kuma za mu zo insha Allahu rabbi mu bibiyi wannan al'amura. Abu na farko shine sulhu kowa ya sani mutane mabambanta suna da ra'ayoyinsu. Ɗaya ɗaya ne daga cikin waɗanda suke da ra'ayoyin suka tsayi tsakaninsu da Allah bil haƙƙi da gaskiya, suna yi don Allah ne. Kamar yadda mun gani, waɗannan waɗanda ake kiransu a matsayin malamai, wanda su ne suke shiga suke fita a domin a yi wannan sulhun, suna ansan kuɗi a hannun gwamnati domin su wato shiga sahu cikin wannan sulhun. Kuma su da kansu daga cikin wato masu shiga da ficen sun bayyana kuɗin da ake ba su. Daga cikin malaman sun fito sun bayyana gaskiya, akwai wanda ya ce ana ba su kuɗi. Na farko kenan. Na biyu, ita wato fadar gwamnati, kamar yadda muka sani daga Chief Security Advisor na ƙasa wato Nuhu Ribadu, shine aka ayyana cewa wato shine dai duk ummul aba'isa na kitsa wannan sulhu, kamar yadda aka ce ta wajen shi dai sulhun ke fitowa. To, abin da yake ba mutane mamaki shine sulhu da wanda yake ɗan bindiga ne ko ɗan ta'adda ne, ko a addini ko a constitution, ba daidai ba ne. Kamar yadda na sha faɗin wata magana, da mutumin da zai ce je ka na gafarta maka zunubanka, da mutumin da zai ce a zo a tattauna da ɗan bindiga a yi sulhu, duka uwansu ɗaya ubansu ɗaya. Mutum ne ya ci amanar mutane, ya zubar da rayukan mutane, ya ɗibi dukiyoyin mutane, ya taushe haƙƙoƙin mutane, ya danne haƙƙoƙi fiye da duk wani nau'i na azabtarwa da nau'i na cin mutunci da nau'i na fasadi, na ta'addanci, na cin zarafi, duka waɗannan mutanen sun aikata. Kwatsam sai a samu wani bai iya zuwa ya lallashi, ya yi ƙoƙarin ganin wa'incan waɗanda aka yi ma wannan asarar dukiya da asarar mahalloli ya taimaka musu ba, wai duk bai yi wannan tunanin ba saboda tsabagen ɓatan basira. Wai kuma sai ya dawo yana so ya kira wa'incan waɗanda suke wancan ɓarnan, a zo a zauna a tattauna da su, a yi sulhu da su. Balma ƙila bayan an yi wannan sulhun da su, an yi wannan tattaunawar da su, ƙila ta iya yiwuwa a ɗauki wani abu a ba su. Kuma wai sannan sai ka ce wannan wanda ya aikata wannan abun wai ya yi aikin ƙwarai ne, wai a'a yana yi ne don samar da zaman lafiya. Ba wani mai cikakkiyar hankali wanda yake da ƙwaƙwalwarsa tana wato tana fresh zai iya faɗin wannan magana. Na san dai mun sani, kamar yadda muka ce a dokar ƙasa ma, a constitution, waɗannan 'yan bindigan yadda suka yaƙi mutane kawai yaƙar su za a yi. Tunda su ba 'yan tawaye ba ne, ba muƙami suke nema ba, Ba wani abu suke so ba. A'a, kawai wai suna iƙirarin an zalunce su ne, kuma waɗanda suka zalunce su, maimakon su koma zuwa ga su su zalunce su ko kuma su rama a kansu, sai suka koma suna zagin ko kuma ai suna dukan ko kuma suna zaluntar waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Kamar yadda na sha ba da misali, kai ne za ka je Kaduna, kawai sai ka samu wani sai ya same ka, sai ya sare ka a kai ko ya sare ka a hannu, sai ka yi jinya, ka yi jinya, sai ka warke. Bayan ka baro Kano ka taso ka shigo Kaduna, ka je za ka fita tsakanin Kaduna za ka je hanyar Abuja, kawai sai ka samu wani, kai kuma sai ka sare masa hannu. Sai a tambaye ka me yasa, sai ka ce wai ai an zalunce ka ne. Ni na san dai ko ka fi jaki rashin hankali, ko ka fi jaki wato jakanci da dabbanci, to bai cancanci a ce an same ka da irin wannan dabbanci ba. Don ko jaki wanda ya masa, ko dabbobi fa kana gani, ko dabbobi wanda ya masa jikinsa suke ramawa. Wai kuma a haka wai sai gwamnati sai ta ɗauki wannan irin fahimtar ta wa'incan jakunan jahilan dabbobin, wai sai ta yi amfani da shi, wanda ko jakuna da dabbobi ba sa irin wannan. Kaga wannan yana gwada maka a'a, so ake a ba su mafita, a'a, so ake a ba su wani wato ƙofa domin a ba su kariya. Wannan shine magana ta gaskiya. Allah muke fata ya mana maganin waɗanda suke goya musu baya da kuma waɗanda suke ganin suna ɗaure musu gindi. Wannan shine kawai. Allah Ubangiji ya sa mu dace.